Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta tafiya. Amma da sai ki ta wani haka kina wani tsoro-tsoro ne a ciki.
Amma dai ka san hanyar za su wuce.
To ki kwantar da hankali ki kaddara nan kamar kina gida ne. Ba ki da matsala, gida ne fa ɗaki na ne, me fa kuma ta yi tafiya. Kwana 4 ai ba wasa ba.
Gaskiya ne kam.
Ka.
Da wani haka?
Me za a fasa? Yaushe Wallahi tallahi ke baki je da nake cikin farin ciki da jin daɗi ba.
Ko?
Na rantse da Allah kuwa. Sai nake ganin kamar na fi kowanne namiji dace a duniya.
Da me fa?
Kawai da na mallake ki.
A'a, kar kai saurin yanke hukunci.
To amma ni kin san me yake ƙona min rai? Wai a ce just awa 3 kawai. Dan Allah dan Annabi ki kwana mana.
Amma kai ma ka san awa ukun samu kai.
To me zai hana ki kwana ne?
Ba zai yiwu ba ne, ya zai da zan amsa maka tun da farko.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni dai ina cikin wani yanayi. Gaba ɗaya duk a rikice nake baby.
Kamar ya?
Hello? Hello, Aunty Maryam, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi na makara yau ne, amma na je tasha kuma duk motocin Adamawa sun tashi. Gobe insha Allahu da asuba zan fito don in samu mota da wuri.
Bibi!
Eh,
Baka ji ba? Kamar ana kwankwasa ƙofa.
Ke dai kin cika tsorata wallahi.
Ba tsoro ba ne, da gaske ne. Baka ji ba ne?
Tsaya ki, ina ga almajirai ne masu ɗebo ruwa.
Je ka duba.
Ki matsa mana, almajirai ne ina ga masu ɗebo ruwa.
Ina zuwa.
Baby, wai lafiya?
Duk ba kai ne ka ja mun ba, ba sai da na ce maka ba in na kai 8 ba zan samu mota ba.
Wallahi tallahi duk ɗauka na yanzu kin wuce samu naka, kina Sabon Tasha, kina Makarfi, kina Huntuwa ne yake ko ina ne, kuma shine zaki dawo baby.
To duk ba kai ne ka ja mun ba. Yanzu an ce sai dai zuwa gobe.
Inna lillahi, yanzu kina ji? Mu koma tashan ko drop ɗin mota ne sai in samu miki ni dai ta kai ki, ina so ki je wajen bikin nan ne.
Kamata yayi ka ji daɗi kai da kake so kar in tafi, amma na ga sai wani abu kake.
Ai wallahi ban so ki tafi. Dama ai irin dai na yi mamaki ne yadda kin dawo yanzu. Na yi tunanin cewa mota kuma ta tashi, har ina ta miki addu'a ina cewa oh yanzu kuna can kun wuce tashar Yari, kuna can kun wuce Maraban Jos, kuna can kun kusa Bauchi, ashe dai kina nan zaki dawo.
To ai duk kai ne ka ja mun.
Wallahi ni ne na ja, na yi da na sani ko wallahi.
To yanzu dai tafiyan an bar shi sai gobe.
Sai gobe da sassafe?
Eh.
Zauna a nan ko?
A nan ga ɗakina ne zan je in yi.
Eh, za mu ɗan tattauna.
Kwana biyu. Ya gida? Wallahi dama na ce bara in zo in kawo miki ziyara in gaishe ki saboda na ga kwana biyu baki zo makaranta ba. Na ce in tambaye ki lafiya.
Wallahi ka san ayyukan gida ne suka tsayar da ni.
Wallahi kin san duk cikin ɗalibai na ba wanda nake jini. In har ban ganki ba sai in ji wani kala ko so ne ko meye. Kin san soyayya, akwai soyayyan ɗalibi da malami.
Soyayya kuma malam, kai da ba ruwanka da 'yan mata.
Eh to ai kin san ki kiyaye mutuncin ki shine.
Shi ne za ki ga ɗalibai da su abin nan ɗin.
Eh, amma a makaranta za ka nuna domin ba ruwanka da mace.
Malam, lafiya?
Kai zan tambaya lafiya da na ga wani ƙato ya zo ya tsaya a nan wajenta. Ke kuma dama ba kya cikin gida ashe? Na zo can na tsaya na minti 30 da na gaji da jira shine na shiga gida.
To kai waye nata? Babanta ne ko iyayenta ko kuma wani ɗan uwanta?
Kai wane ne kai?
Ni malamin ta ne.
Ok, nan kuma an buga allo ne a nan koko menene nan karantar da ita ka zo a nan? Karatu ba makaranta ake koyon shi ba? Haka malamin makaranta yake? Boye min abubuwa ke yi ko?
Wallahi ba abin da ke tsakanina da shi, kawai ya zo ne mu gaisa.
To kun gaisa, sai an jima malam ka tafi ko? Na ce sai an jima ka tafi, ni ne wanda zai aure ta, ni ne masoyinta wanda zai aure ta, na ga na yi magana a gida har na kai kuɗin sadaki da komai.
To kuma sai aka ce ka zo ka mun wulaƙanci saboda na zo ɗaliba ta ce ba.
To ɗalibar ka ce, nan aji ne? Ko ba a makaranta aka ce ɗaliba da malama su dinga haɗuwa ba? Da Allah malam ka wuce ka bani waje mana. A'a.
Ok, to ke sai an jima. Sai an jima. ‘Yan mata, ‘yan mata.
Malam, yau ma dawowa kai, ba ɗazu muka rabu da kai ba?
Eh wallahi, kin san ranar nan na ce miki mun zo mitin nan ba. Wallahi shine aka ƙara kiran mu kuma kiran gaggawa. Wallahi shine muka zo ne sauri nan. To shine nake bara dai in kama ɗaliba ta ziyara. Wallahi.
Ina ne layi?
Eh, to wallahi na manta sunan layi. Wallahi. Kin san a can makaranta ba yadda za a yi mu haɗu mu tsaya mu yi magana mu gaisa dai da kyau in ba wai na biyo ki a gida ba. To kuma nan hanya ta ne kuma nan ne kusa da gidanku, shi yasa nace za in zo. Bara in tsaya mu gaisa.
Anya malam ka faɗi gaskiyan abin da ya kawo ka.
Kawai zan fito maki a mutum. Wallahi ba abin da ya kawo ni, kawai na zo in ganki. Kin san in na ganki ina jin daɗi a cikin zuciya. To shi yasa na ga kai gaskiya ba zan iya sukuni ba in ba tare da na zo na ganki ba. Kin san a cikin makaranta in mun haɗu ba wai natsuwa nake samu in zo mu kyakkyawan gaisuwa da ke ba. Kin san halin mutane. Yanzun nan sai su saƙa wani abu a zuciyarsu.
Ok, dama ba wani bayan layi ka je ba kawai da.
Yau ɗin ma karatun ka zo koya mata koko a'a yau ɗin ma aji ne nan ko makaranta ce nan da ka zo wajenta?
Wai kai malam, dan Allah in tambaye ka. Wai me ya tsakaninka da wannan baiwa Allah ne?
Ni ne mijinta wanda zan aure ta, ni ne wanda na kai sadaki gidansa, in baka sani ba yau ma ka sani. Kaga wannan in baka fita ido na ba na rantse da Allah sai na tattaka ka, wallahi tallahi sai na ci mutuncin ka. Na rantse da Allah zan iya ajalin. Kai wani irin maye ne?
Kai asuwa za ka yi magani.
Kai asuwa.
Kai.
Ya kamata dai ki ga mai menene muhimmanci na a wajen ki. Ya kamata ki fahimci wa ke fa mata aure ce ba an riga an sa miki rana. Wannan wawan me yake yi a wajen ki? Kin san yadda nake da kishi ko akan ki? Wani ƙato zai zo yana tsaya da ki yana magana. Dalla shiga gida.
Ya biya sadakin ki ne?
Na biya sa, an sa mana rana. Dalla dalla shiga gida. Ba ki shiga gida ba sai na kwaɗe ki.
Ni yau ya zan yi?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri, ka ɗauki ƙaddara. Duk abin da ya faru ka yi haƙuri. Ka ga iyayena sun riga sun zaɓa min wanda zan aura, kuma ka ga ba zai yiwu ba in guje musu. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi har cikin zuciyata ka kwanta min.
To dan Allah ya zan yi?
Ƙaddara za ka ɗauka, ka yi haƙuri malam. Ka ga babu yadda za mu yi, iyayena sun riga sun zaɓa min wanda zan aura, ka yi haƙuri dan Allah. Ni kaina ina son ka. Zan fi jin daɗin ka zamo uban ‘ya'yana, amma ya za mu yi, ƙaddara ta riga fata. Ka yi haƙuri sai wata rana.
Na shiga uku. Hajiya!
Ka ce za mu yi magana, ina jin ka.
Wallahi baby, ai ban ƙin zauna in ta kallon ki ba ne. Kin san fa ina son ki sosai, bana gajiya da kallon kyawawan idanuwan nan naki. Na rantse da Allah ko shi yasa nake so mu zauna a nan in ta miki kalaman soyayya, ina kallon ki ina jin daɗi cikin raina. Ke ni fa ban ƙi mu wuni a haka ba, mu kai asuba wallahi ina kallon ki.
Baby, ka san na gaji. Zirga-zirgar abun hawa wallahi na gaji, hayaniya ta mutane, ina so in je in kwanta a kan gado, na gaji wallahi.
Na san kin gaji wallahi tallahi. In miki tausayi?
Zan shiga ciki kawai in watsa ruwa in kwanta.
No baby, ba haka bane, ai wanda ya gaji kamata ki samu ki ci ki miƙe ai ko?
Three-seater kuma baby, ni ga ɗaki na zan je kan gado in kwanta.
Haka ne ba baby, ba wannan ba. Kin san me baby? Na san dai baki ci abinci ba. Daga gani tun da kika tafi tun sassafe har yanzu ba abincin da kika ci, gaskiya ni ba zan yarda a ce masoyiyata tana jin yunwa ba. A ce matata ulcer ya je ya kama ta. So ki a tuhume ni? Wallahi akwai abincin da na tanadar miki mai daɗi, bari in ɗauko miki sai kin cikin ƙoshi sannan za ki je ki kwanta.
Ka tanada min abinci ne?
Mai mugun daɗi ma kuwa.
Ya na ga sai zufa kake.
Wallahi motsa jiki nake, kin san ina slimming ne yanzu, shi yasa training nake ta yi ai kika shigo. Wallahi tallahi kin san abin yana rage cututtuka ƙanana. Ɗan kamo ta nan, kamo ta nan, ɗan cako ta nan, cako ta nan.
Haka lokaci ya tafi?
So da ƙaunar juna zan so a ce kin tausaya min. Komai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. Baby baby baby. Wallahi a shagalin ku na siyo abincin, to na tsaya ina motsa jiki ne ma, to wai in gama an ci kuma sai da kin san kin fi buƙata ba ki ci ko shi baby na.
Eh? Baby, ringing ɗin waya nake ji.
Ni wallahi kuma kamar ƙaruwa ne ni ma na ji.
Bari in tashi in duba.
I like your passion, Nigeria solo. A matsayina na ɗan sandan ƙasa da ƙasa, na yi alƙawari zan kare kajin gidanmu, agwagin maƙotanmu, na kama ki.
Akan wane laifi?
Laifi na farko, kin gani ina national anthem, a matsayin ki ta 'yan Najeriya ya kamata a ce kin kame. Laifi na biyu, kina tafiya babu trafficator. Laifi na uku, kin ci wheelbarrow. Laifi na huɗu.
Malam, ka rena mun wayo, ni mota ne da za ka tsaya kana wannan lissafin lissafin.
Ba na ce kake ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba.
Saurayina ne ya ce baya so na.
Bam kawai zan sa a gidansu ya tashe su gaba ɗaya. Ai dai ɗan daidai ne, ba wani ƙato bane ne ko?
Ba na ce kake ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba. Ware ko umma ce.
Shafi da ɗango da babi na 2350. In ka wulaƙanta ƙanwan ɗan sanda za a kai ka gidan kaso ɗaura rai da rai.
Ina ba fa kisa ne ba, magana ce ta soyayya fa. Sweetie, ya aka yi kuma haka? I love you times 300 wallahi.
Ka san fa mu fa ba ma zuwan banza fa, kawo wani abu nan. Kasa ka sha fa?
Tumatir ne.
Kai mun kama da ɓarawan kajin nan. Na kama ka.
Allah bai ka kama ni kowane dalili.
Kai da ganin ka kama kai da dilan ba ni takardar nan kasan ka. Oke, ka ce kai ba ɗan Najeriya bane kenan. Kai ba ka tsine ne. Wannan da kake gani da ita ake haɗa nakiya.
Hoda?
Eh, a Somalia ba. Ba ni direban lafiya.
Direban license. Ƙafafun nawa ne ke da direban license ko?
Wannan ba sigari ba ce?
Allah bai hoda ce fa.
We must go to your office wallahi.
Dan Allah dan Annabi ki wuce, wallahi mu ba a turanci a ofis mu, Allah Hausa ake. Wallahi na ritaya.
Yalla bai da Allah ka je yalla.
Ba na ritaya ba Allah.
Yalla bai ka gani ko? Yalla bai yalla bai.